Ina wanda ya ce gaban shi ya ƙanƙance sanadiyar sanyin mara, ko wanda ya ce gaban shi ba shi da ƙarfi, ko wanda da yana da kuzari daga baya kuma sai ya dawo ba shi da kuzari, ya rasa menene ya jawo masa matsalarsa. Insha Allahu wannan fa'idar a yi ƙoƙari a jarabta ta. Tana maganin ƙanƙancewar gaba, tana ƙara kuzari, tana magance matsala ta saurin kawowa da kuma raunin al'aura. Abubuwan da ake buƙata su ne abubuwa guda biyu. Abu na farko shine za a samo ganyen na'ana'a, amma ɗanye, mint leaves kenan. Ganyen na'ana'a, wasu na cewa ba san me na'ana'a ba. Na'ana'a shine wanda ake sawa a shayi, kamar yadda kuke gani ga ganyen shi nan koraye yana zuwa, za ku ji kuma yana da ƙanshi, yana da ɗan yaji yaji haka, wanda ana dafa shayi da shi. To wannan na'ana'a kenan. Sannan abu na biyu shine za a samu lemon tsami. Waɗannan su ne abubuwa da ake buƙata. Da farko idan aka samu ganyen na'ana'a, ana buƙatar a samo shi amma ba da yawa ba. Mutum ya ɗan samu matsakaici haka, sai a gyara shi sosai, a ɗan sa abu a ɗan daddatsa shi, sai a samu ruwa kwatankwacin kofi 1.5, sai a zuba wannan na'ana'a a ciki, a kawo lemon tsami guda ɗaya a raba shi biyu. Guda ɗaya za a ɗauka a cikin guda biyun da aka raba. In aka kasa shi kaso biyu, sai a ɗau guda ɗaya. Za a matsa ruwan a cikin wannan na'ana'a ɗin da ruwan, sannan a jefa ɓawon, a haɗa a tukunya, a tafasa shi. Za a tafasa ne tun yana wannan kofi 1.5 ɗin har sai ya dawo kofi ɗaya, ma'ana sai ruwan ya fara ƙonewa kenan saboda tafasar da ya yi. Sannan za a sauke, sai a ɗan bar shi kamar minti 3 zuwa minti 5, ya ɗan huce kenan, sai a tace. Mutum sai ya kawo zuma kamar cikin ƙaramin cokali ya zuba a ciki ya juya, zai sha wannan awa 1 kafin a kusanci iyali. Awa 1 kafin a kusanci iyali. Haka za a riƙa shan wannan fa'ida bi iznillahi ta'ala a yi tsawon sati 3 ana amfani da ita. Wannan fa'ida tana ƙara kuzari, tana magance tsinkewar mani, tana ƙara lafiyar ruwan mani, tana magance saurin kawowa, tana maganin sanyin mara, tana magance matsala ta ƙanƙancewar gaba. Mutum ko matsalar mafitsara yake da ita, insha Allah in yana amfani da wannan fa'ida zai samu waraka, domin tana wanke tun daga ƙoda har zuwa mafitsararka, duk za ta wanke maka. Saboda haka za ka samu ƙarfi da kuzari da kuma jinkiri a lokacin kusantar iyali. Saboda haka yan uwa, kar a yi wasa, a yi ƙoƙari a jarabta wannan fa'ida. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan yan uwa, ga waɗanda suke bibiyar shirye-shiryenmu, waɗanda ba su yi subscribe ba, su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aji sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar mu kawo wata fa'ida ko buƙatar magani haɗaɗɗe daga wajenmu, zai iya kiran nambar waya kai tsaye, ko ya turo mana saƙo ta WhatsApp, ko ya ajiye mana buƙatar shi ta akwatin aje saƙonni. Sannan kada a manta da turawa bayanan namu group na 'yan uwa da abokan arziki, domin akwai 'yan uwa da dama da suke buƙata ba san taya za su samu ba. Yawan tura shi zai sa su samu su ma su yi amfani da shi, domin mu haɗu a cikin ladan baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.